To, assalamu alaikum jama'a. Watan iskanci, watan zina, watan ɗaukan haƙƙin maƙota, watan tare hanya, watan ƙwacen waya da daddare, watan bautar shehunnai, watan bautar gausi, watan bauta wa Tijjani da Inyasi ya zo. To jama'a, ku kame 'ya'yanku 'yan mata, ku kula da wayoyinku. Sannan kuma idan kana da janareto a gate a sauran gidanka kake aje janareto, to kamar da shi cikin gida, ka sa wa ƙyaurenka sakata sosai, saboda dandazon mazinata, dandazon barayin janareto lokacin su yayi. Ka sa gidanka ƙofa mai kyau, ka sa sakata domin kar a hauro a yi mazina da 'ya'yanka. Na haka muke gawa wannan sanarwa ce ta musamman da kowa ya kula da wayarsa da daddare. In za ka fita ka ajiye wayarka, ka saya za ka fita da wayarka ka dare ta lafiya. Don watan Allah ya isa ya yi, watan maulidin shehunnai. Mun san dama sun daina watan maulidin manzan Allah, dama tuntuni suka ajiye saboda ba su da hujja.
Da watan DJ.
Watan DJ, watan kiɗe-kiɗe da tashewa, watan shigar banza ga 'yan mata, watan a fita a yi ta rawa da 'yan mata na zagaye gari yayi. To jama'a, sai kun kula da 'ya'yanku 'yan mata, sai kun kula da wayoyinku. Ehe, wannan sako ne muka ce za mu sanar da jama'a. Eh, sai dare yayi ana sa karatuka. Tun ana sa karatu sai a daina saka karatun, sai a koma a fara sa kiɗa, a damu mutanen unguwa bayan Allah suna bacci. Haba jama'a, wai yaushe za ku yi hankali 'yan Tijjaniya? Ya kamata a ce kun yi hankali. Yan Tijjaniya, Kadiri, ya kamata a ce kun yi hankali. Yan Shi'a, ya kamata a ce kun dawo kun riƙe sunnan manzon Allah. Ya kamata a ce kun gane Allah ɗaya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai aka aiko da addini. To jama'a, wannan sanarwa ce a taƙaice muke sanar da al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A gaggauce yan uwa ne suke ta turo da wannan bidiyon, ba sani na kalle shi ma tun da jimawa ba, suna cewa a yi magana a kai, a yi magana a kai. Na ce musu ai mu ba kan komai muke yin magana ba, ba kan komai muke yin magana ba. Muna magana ne akan abin da yake da amfani ga masu amfani. Shi wannan yaro da kuke gani yaro ne mara albarka, yaro ne mara albarka. To tun da ya yi wa uban da ya haife sa ma, waye ba zai wa ba? Amma yanzu abu mai sauƙi, ba sharri za mu mushi ba, bari ku ji waye shi wannan yaro a bakin uban da ya haife sa. To saboda haka bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. Wannan wata sanarwa ce mai muhimmancin gaske. A matsayina na Ahmad Suleiman Ibrahim, nake so in sanar da mutane, musamman 'yan jam'iyya ta jam'iyyar APC a Kano da sauran wurare, cewa ɗana na fari, wato Abdullahi Sabir, abubuwan da yake na ƙalubalantar jam'iyyarmu ta APC, za ku lura na yi wa Dr. Nasir Yusuf Gawuna addu'a, na yi masa ita ma a cikin ofishin gwamna, banda wanda na yi masa ita a studio. Amma shi in kun lura duk inda na yi shi kuma yana kalubalanta wannan abin da ya na baya bayan nan shine ya ɗauko aya ta Alƙur'ani ya murɗa ta, yana nuna hoton Nasir Gawuna, yana karanta ayar Amin Hasbun nasa. To ina so su sani cewa wallahi wannan yaron ba da yawuna yake yin wannan abun ba. Dama yaro ne wanda yake ɗana ne dai, amma dai babu shakka baya mun biyayya, kuma duk inda na dosa shi yana juyawa abun baya. Misali yanzu haka tukuri da nake da yara almajirai da sauran yan uwa da 'ya'yana wasu, shi yana ganin mu duk yan bidi'a ne, mu duk ba dan Allah muke ba, kuma bai haddace Qur'anin ba, hanyar da za a haddace ma bai bi ba, ba abin da ya sani sai wannan wotar. So duk abin da aka gaya wallahi ba da yawuna ba ne. Ni ina nan tare da jam'iyyata ta APC a sama da ƙasa, ina tare da Dr. Nasir Yusuf Gawuna, ina tare da Baba Ganduje da sauran 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC a siyasance.
In ku harka addini ne, kowa muna tare da shi. Wannan shine saƙona na musamman zuwa ga al'umma, musamman ta jihar Kano. Babu ruwana da abin da Sabir yake yi, ba da yawuna yake ba, asali ma shi ƙalubalanta na yake. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To jama'a, kun ji an cewa ga bakin mai ita ta fi daɗi. To yanzu kun ji yaron da ake cewa wai mu yi wa raddi, ai shi bai kai mu mishi raddi ba. Yaron da ya zama ba yaro ne mara albarka, yaron da uban shi ya fito social media yana faɗa cewa yaro ne wanda baya mun biyayya, yana saba wa umarnina, yana kaza, ya uban da ya haife sa, uban da ya haife sa ya masa wannan. To waye kuke tunanin ba zai waƙa ba? Saboda haka mu ba kowa muke wa raddi ba. Wannan ba wani dogon bayani zan yi ba, na sa muku ne dan dai ku ji hankalin yan uwa ya samu nutsuwa, kar su ce sun mana magana ba mu kula su ba. A ba rashin kulawan ba ne, akwai dalili. To yanzu na sa muku dalili, idan kun ji wannan clip da na saka guda biyu sai ku yi kanku alƙalanci. Saboda haka mu ba kowane abin da muke kulawa ba. Duk mutumin da ya zama baya wa ubansa biyayya, kaga wannan ai tun a duniya ma tsinanne ne, tun a duniya ɗaya ne mara albarka. To mu kuma alhamdulillah muna wa iyayenmu biyayya, kuma muna sa ran cewa mu samu albarkan iyayenmu. Har ubanka zai yi abu kaje kana mai raddi, kawo ubanka raddi ma wai ba za ka raddi ba. To saboda haka mu ba kowa muke raddi ba. Dama shi wa'azi iri biyu ne, akwai wanda za a yi da ayan Qur'ani da hadisi, akwai wanda za mu ajiye ne mu kawo ku da kanku za ku yi don ku fahimta. Wannan shine a taƙaice. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A kan wannan magana yake akan maulidi, wannan mu riga da mun wuce wajen gabaki ɗaya, duk dai koma da ne kun ji shi a bakin uban da ya haife sa. Assalamu alaikum.